Ga wannan labarin, yanzu haka babbar kotu a jihar Kano ta dakatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar APC, ma'ana dai daga ayyana kansa a matsayin mamba a jam'iyyar ta APC. Inda a hannu guda kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sun gana da shi, kuma ya tabbatar masa da cewar kujerarsa tana nan zama daram. Da safiyar wannan rana ta Laraba 17 ga watan 4 na shekarar 2024 aka fara zaman sauraron shari'ar da gwamnatin jihar Kano ta shigar da ƙarar tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda kamar yadda kuka gani aka tattara a wannan kotu tare da fara sauraron shari'ar. Sai dai a zaman wannan shari'ar ba a hangi fuskar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya halarci zaman shari'ar ba, kuma ba a hangi fuskar matarsa wato Hafsat Abdullahi Umar Ganduje da ɗansa ba, wanda suna cikin jerin wanda aka shigar da ƙararsu a gaban wannan kotu. Inda kuma a hannu guda, idan za ku iya tunawa, tun a shekaran jiya jagororin jam'iyyar ta APC a ƙaramar hukumar ta Dawakin Tofa suka ayyana dakatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin mamba na jam'iyyar ta APC har sai an kammala gudanar da bincike ko kuma shari'a kan zarge-zargen da ake yi masa. Wanda hakan ya fita cikin wani taron manema labarai da wato mai bawa jam'iyyar shawara kan fannin harkokin shari'a wato Haladu Gwanjo ya bayyana a taron manema labarai. Inda zuwa yanzu aka kotu ta tabbatar da wacan dakatarwa, wanda ta buƙaci Gandujen da ya daina ayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyyar APC. Kotun ƙarƙashin mai shari'a Usman Na Abba ta tabbatar da dakatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin mamba na jam'iyyar ta APC har sai an kammala gudanar da shari'a da kuma bincike da ake gudanarwa akan tsohon gwamnan. Inda a hannu guda kafin fitar wannan dakatarwar daga kotu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka hange shi cikin wani faifan bidiyo wanda ya tabbatar da cewar ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan wannan batu da ake ta cece kuce na jam'iyyar tasu ta APC, wanda ya tabbatar da shugaban ƙasa cewar duka rumors ne kuma wani al'amari da aka shiryo shi ta ƙarƙashin ƙasa duk dai domin ganin an taɗe shi. Wanda kuma shugaban ƙasan ya tabbatar masa da cewar babu matsala, ya amince da bayanansa kuma ya kwantar da hankalinsa zama daram akan wannan kujera ta shugabancin jam'iyya a Najeriya.
Jiya na ga shugaban ƙasa, na masa bayani, ya ce ku yi haƙuri, kuma ya gode muku abin da kuka yi. Na gaya masa abin da aka yi dodore-dore.
Ƙwarai da gaske, sai gobe ma zai
Ya ce ya yarda, amma ku yi haƙuri, wannan kujera da suke hari, ya ce kujerar nan ta zauna daren dam.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan kamar yadda kuka ji daga bakinsa. Zuwa yanzu dai siyasar Kano tsakanin wato tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da jam'iyyar NNPP da kuma mambobin cikinta da suka hada da shi ma tsohon gwamnan jihar Kano wato Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnati mai ci ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf, siyasar na ci gaba da ɗaukan sabon salo kamar yadda kuke gani. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.